Da haka ya uwa musulmi, dai da ka samu halinka, bauta ma Allah, ka bauta mishi iya gwagwadon ainihin wato yadda ya ce a bauta masa, banda shishige, banda shishige. Akwai wani malami ya yi wani bayani, ina jin mutumin Bauchi ne ko? To abinda ainihin wato irin wannan aƙida, ai hattara, lalle akwai inda zaka faɗi gaskiya amma ba fito ta sigar da za ta zama na ainihin lalama da kuma girmamawa ba. To me yakon a samo ainihin wato lada, sai a samu zunubi. Yanzu don Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a mai kara ba, ba za a mai kana ba, bai ci ainihin a ainihin wato karrama shi a daraja shi ba. In dai ainihin musulunci ne, manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ba a cewa la ilaha illallah sai an ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalle abin da ya faɗi haka ne, ba a neman taimakon kowa sai taimakon Allah a babin tauhidi. Amma ba za ka zo kawai dan ka jero ka ce ba a neman taimakon kowa, ba a neman taimakon Tijjani, ba a neman taimakon Abdulkadiri, kai har manzon Allah ba ma son taimakon shi. Wannan ba ladabi a ciki. A ce har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu buƙatar ainihin taimakon sa. Kuma wallahi akwai gyara a nan. Dan menene akwai wanda za a nemi taimakon sa? Wataƙila a karatunsa bai je ba, ranar tashin kiyama wallahi shi ke da shafa'atul uzma, ko ba haka ba? Shafa'a me ce? Shafa'a ba taimako ba ne? Taimako ne, kuma Allah ya riga ya bashi, kuma dole dole kuma ainihin shi ne zai ainihin wato za a je gare shi din ya ce ana laha, ana laha. Dole sauran annabawan Allah za a nemi taimakon kowa ya ce bai cancanta, bai isa ba, shi ba huruminsa ba ne. Waye kaɗai zai ba da wannan ainihin wato Allah ya bashi wannan dama? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To mu wancan furuci da yi ba da yawun mu ba, yan izala ba ruwanmu, shi ma Allah shirye shi, Allah ya gyara, Allah ya sa ya gyara, ba da yawun mu ba. To kuma bin ka'idar tauhidi kuma hauka ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a zo gatsi. Eh, lalle kan ainihin shi ma kansa ya ce bai mallaka ma kansa komai ba, kuma ya ce ainihin idan za ka nemi taimako, ka nemi taimako a wajen Allah. Amma gatsi kawai ka ya zan mahaifinsa ne don Allah ya zo ce to Malam Idi, zo ka ainihin wato karɓi wannan, ga bikinka ya taso, ka dan ainihin wato sai da akuyar nan kaɗan, ce ba na son taimakonka. Akwai ladabi a nan? Iyayen ma kansu ba an ce wala tuqul lahum uffin ba? Manzo ne kare da mawa. To ahir da Allah, ai hattara, ai hattara. Abin da ya danganci irin wannan kalamai ba ladabi ne na musulunci ba. Kaga aka samu, zaka samu mutum ga karatu kai matsayin doctor, amma karatun ba albarka don babu ladabi a cikin sa. Qur'ani ne fa ya nuna mana fa Larabawan ƙauye ne fa za su zo fa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba san yadda ainihin wani ɗaki ne yake ba, sai su dinga zuwa ta bayan ɗakunansa suna ya Rasulullah, ya Muhammadu. Allah bai kwaɓe su ba? Haka sauka da Suratul Hujurat. Ai cewa ma kai Allah ya ma innal ladhina yad'unaka min wara'il hujura aksaruhum, ba ne sai ainu ƙara samun kaci ne na faɗa, aksaruhum la yaqilun, ba su da hankali Allah ya ce, ba ni na faɗi ba. To wallahi jama'a mai hattara, manzon Allah sallallahu alaihi ya wuce nan. Yawwa, ai ladabi. In kuma kayi ne dan aje a ce wani abu, to kai hattara. Ita duniyar nan wallahi baka burge ta. Wata ran za mu mutu, zaka mutu, kuma za je gaban Allah, kuma wallahi dole ka nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, kuma taimakon nasa albarkacin kake ci. Mu izalan wa irin wacce bace, ba irin taka bace. Yawwa, wannan shine gaskiyar zance. Muna bi ne da ilimi da kuma ainihin ladabi da kuma abin da ya kamata, ba kawai za a zo ana galatsi ana ainihin faɗin abin da ya kamata ba, dan masu saurare suna ji suna ainihin kabbara, suna ji suna abu. Akwai wani kasan nace dan ji kuma a cikin irin wannan bayanan da kwana-kwanan nan yana mai da raddi ga wani, sai wani daga cikin ainihin mabiyan sai ce ma wancan Allah ya tsine mishi. To shi kaga irin wannan da masu da suke ingizawa, to shi da yake masani ne kuma ya san ainihin hatsarin la'ana, sai ce a a a kar ku tsine mishi, banda tsinuwa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ainihin la'ana. Allah baya son ainihin wato la'anin, baya son ainihin masu yawan la'ana. Shiriya tana wurin wane ne? Tana wajen Allah ne. Kowa ne ma yake shirya. Allah shirya da mu shirin addini da mu shiga aljannan nan, ita ake nema fa, ba fa galatsi ba fa nuna isa ko nuna ilimi ba. Yawwa, to kaga irin wannan kasa dinga ingiza mutum ya je ayi ne kauce hanya. Allah ya ƙara wa Annabi salati, Allah ya ƙara musu salati, shi da kansa Allah da mala'ikunsa, inna Allah wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi. Kai kuma ko kakan kakan waye mai salati, kakan kakan waye mai salati? Amma ainihin Allah da manzansa da mala'iku, Allah da mala'ikun suna salati ga wannan manzo nashi. Aka ce kun wanda suka yi imani ga ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi salati, salati da aminci a gare shi. Allah ya ƙara masa salati, Allah ya ƙara masa manzo daraja, Allah ya haɗa mu tare da manzo.
Allah ya haɗa mu tare da manzo a aljanna. Allah ya ƙarfa mana asiri duniya lahira. Allah ka rufa mana asiri duniya lahira. Allah ka taimake mu. Masu neman abin da za su a wannan wata mai alfarma da ƙyar, Allah ka yalce, Allah ka yalwata, Allah ka yassare, Allah ka buɗa. Ya Allah, gashi na ainihin wato an tankari ainihin wato ƙarshen azumi. Ya Allah, ƙara buɗa mana ƙofofin samun aljanna, gafarta mana kurakuranmu. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa zilla shirk wal mushrikin wa damar adaka da ad-din. Nas'aluka al-afwa wal afiya fi dunya al akhirah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum.